قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wan ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qutafa atharahum wa sara ala najim ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwa na Alƙur'ani. Allah ka haskaka zakatanmu da Alƙur'ani, ka sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wato mafita a rayuwarmu, shine fa'idan azkar da muke yi wato bayan asubahi da bayan la'asar ko bayan magariba. Ba don komai ba, don ya zama kariya gare mu daga ababen da ba ma iya ganin su, amma su suna ganin mu. Tunda aljani da sheɗan, dangin aljani wanda yake dangin sheɗan suna ganin mu, mu ba ma ganin su. Allah ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sheɗan da aljani danginsa suna ganin ku ta inda ba kwa ganin su. Allah ce inna ja'alna shayatin awliya lil ladina la yu'minun. Yace mun sanya shaidanu majibanta al'amura ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. To ashe kenan shi sa lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Yahudawa suka yi ta neman daman da za su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba su ba. Sai wannan ba Yahudi Labid bin A'sam al-Yahudi sai ya ji ya kwashi gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a cikin wato kan kum da ake yi da kuma zangarniya na dabino, ya ɗaure ya sanya shi a wato wata rijiya a garin Madina. Wannan ya sa ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, kuma asirin don ya kashe shi, amma sai asirin bai yi aiki na kisa ba, har sai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta da daddare, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sai ce sai mala'iku biyu suka zo, ɗaya a kafa ɗaya a wajen kai, sai yake tambayan ɗaya ke tambayan ɗaya, ma za a sabahu? Sai ce rajulun matububun, an mai tsubbu. Ya ce man tabbahu, waye masa tsubbu? Sai ce rajulun yahudiyun yuqalu lahu Labid bin A'sam, wani ba Yahudi ne ana kiransa da suna Labid bin A'sam. Ya ce fi mishtin wa mishatatin, a cikin kum da kuma gashi da ya jefa shi a cikin rijiya kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, ya umarci sahabbansa su je rijiyan, aka haƙa, gashi nan ya canza kala kamar ruwan lalle, aka ciro aka warware shi. Dalilin wannan Allah ya saukar da mu'awwidhataini, shine qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu karanta ta a kowace sallah da muke yi guda biyar. A asbahi za mu karanta ta sau uku da suratul ikhlas, a sauran salloli za mu karanta ta sau ɗaiɗai. To karanta ta da lizimtanta yana ba mutum kariya daga sharrin matsafa, kariya daga sharrin 'yan bori, kariya daga bokaye, kariya daga masharranta. Ashe kuwa ɗan uwana mai albarka, ba za mu so mu bar wannan tagomashi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ba. Duk da yake Mu'tazila da Jahmiya da ashabu ilmul kalam sun yi inkarin wannan hadithi, sun ce wai ya fada cikin khabaru ahad, saboda haka ba za a yi aiki da shi a aƙida ba. In dai hadithi ya fada a khabaru ahad ba aiki da shi a aƙida, in ji Mu'tazila, sai dai za a iya aiki da shi a cikin ahkamul fiqhiyya. To wannan kuma ba daidai ba ne, saboda ya ci karo da ƙa'idojinsu, wanda su a ƙa'idansu a lahira ba a samun ceto. In mutum ya shiga wuta, ya shiga wuta dindindin. Shi sa duk suka fito da wa'annan ƙa'idoji. Ashe kenan ni da kai da kuma sauran 'yan uwa masu kallo da sauraro masu albarka, za mu yi amfani da wannan dama mu lizimci wannan azkar ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu A kansa daga cikin shiryarwa ta Alƙur'ani. Allah ka shiryar da mu, ka datar da mu, ka sa Alƙur'ani ya zama haske a zukatanmu, a idanuwanmu, a kunnuwanmu, a gidajenmu, a inda muke sana'a, sa'annan kuma a rayuwarmu ta duniya, sa'annan kuma a rayuwarmu ta lahira, ya zama dalilin shigar da mu Firdausul A'la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.